Wohoho, yau fa ake yin ta. Kamar yadda kuke gani wannan hoton wannan babban jarumi da kuma wannan baiwar Allah, wato matarsa mai suna Safiya. A yau inda wasu da yawa suke ta maganganu akan babban jarumi Adam A. Zango, inda ake cewa yayi magana mai zafi, inda wannan babban jarumi ya furta kalamai masu daɗi dangane da matarsa. Sai dai kuma maƙiya dai za mu iya cewa kama cikin su ya ƙulli ruwa, wato waɗanda ba sa son tarayyar wannan babban jarumi da matarsa, musamman ma wanda suke taimishi laɓe da kuma gulma da tsokaci dangane da cewa yana da auri saki. To a yau da ya faɗi kalamai masu daɗi dangane da matarsa, inda a yanzu za mu faɗi kaɗan daga cikin kalaman da ya faɗa akan matarsa. Sai dai kafin nan za mu zagaya ɓangaren tallallukanmu, amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abin da za mu faɗa yake so ba, dan Allah dan Annabi kar ya ɗauki nambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa su ma suna so su fara harkar YouTube channel, ma'ana suna so a buɗe musu sabon YouTube domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su, kamar waɗanda suke so su ma za su dinga ɗora shirye-shirye na labarai kamar mu, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora sababbin mawaƙa, wato kamar sababbin mawaƙa da kuma tsofaffin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna su ma a san su a faɗin duniya, su ma su zama celebrities. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar comedy ko kuma fina-finai ko kuma waɗanda suke bidiyo na ra'ayi, har ma waɗanda suke bidiyoyi na ɓangaren kasuwancinsu. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku kuma a san ku a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke yawan yi mana magana dangane da cewa suna so su a bincika musu matsalar YouTube ɗinsu, ma'ana waɗanda suke ma'amala da YouTube ɗin wanda ya samu matsala suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi, ko kuma waɗanda suke so za su siyi wanda aka tara subscribers ko ma aka buɗe har aka fara biya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za su ba da tallallukansu domin a tallata musu hajojinsu, wato ɓangaren kasuwancinsu. Ku sani cewa yin talla yana da matuƙar muhimmanci a gurin kasuwancinku, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu da kuma waɗanda Allah ya hore baiwa ta magunguna na gargajiya, ko kuma wanda Allah ya hore baiwa ta ɓangaren malinta, wato ruƙiyya, ko kuma ba da taimako na tallafin laƙani ko kuma wani abu makamancin haka. Ku sani cewa domin tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa yin talla yana da matuƙar muhimmanci a gare ku, domin talla shine zai baiwa hajojinku dama, ko mu ce kayayyakin ku dama da za su yi ga ƙasashen ƙetare, ba wai iya inda kuke ba. Ku sani cewa yin talla shine zai sa wasu su ga kalolin kayanku har ma ya burge su kuma su yi ra'ayi har su ɗauki namba su kira ku ko ma su zo inda kuke ko kuma su kira ku kai tsaye. Ku sani cewa ga mai buƙatar yi mishi talla, ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari har yanzu ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, waƙar soyayya ko kuma waƙar gidan biki, wato waƙar aure kenan, ko kuma waƙar sarauta wanda za a waƙe mishi wani sarki ko sarauniya ko kuma gimbiya, ko kuma wanda yake so za a mishi waƙa akan business ɗin shi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato ango da amaryarsa, inda wasu da yawa suke ta yin maganganu a kansu, musamman ma manya-manyan maƙiyansu. A yau ne wannan babban jarumi ya faɗi abubuwa daban-daban dangane da matarsa, inda ya furta kalaman soyayya, zakakan kalaman da babu wani masoyi da ya taɓa furtawa masoyiyarsa ballatane matarsa. Kuma a yau ne aka tabbatar da cewa tabbas soyayya ta zama gudan jini. Kuma a yau ne aka ƙara tabbatarwa da cewa tabbas mata da miji sukan kasance tare kuma sukan kasance masu kama ɗaya. Domin tabbas waɗannan kalamai sun yi matuƙar firgita maƙiyan wannan babban jarumi, wato Adam A. Zango, inda ya yi mata alƙawari, ko mu ce ya yi wa duniya alƙawarin cewa babu ta yadda za a yi ya ƙara kishiya, kuma babu ta yadda za a yi ya saki wannan mata tashi mai suna Safiya. Wayannan kalamai sun yi matuƙar baiwa mutane mamaki, kuma sannan akwai wasu zafafan kalamai da ya furta wanda ya rubuta su a cikin kundin zuciyarsa, kuma ya rubuta su akan fuskar maƙiyansa, inda maƙiyansa suke tafiya da foton wayannan wasiƙa da ya rubuta akan fuskarsu, domin su ne suke yaɗawa a duniya kuma su ne suke tallata dukkanin abubuwan da ya dace da wanda bai dace ba dangane da masoyan Adam A. Zango, ko kuma mu ce maƙiyansa.
Domin wayannan kalamai, musamman ma da ya furta wannan baiwa Allah, wayannan kalamai, tabbas wannan kalamai sun yi matuƙar firgita mutane, kuma tabbas wayannan kalamai sun yi matuƙar baiwa mutane mamaki, musamman ma dangane da ya ƙara da cewa ya yi mata alƙawari babu ta yadda za a yi ya ƙara aure ko kuma ya sake ta ko kuma dai wani abu makamanci haka, inda ya yi ƙarin bayani da cewa ba shi da wata masoyiya da ta wuce shi, kuma ba shi da wani farin ciki wanda a ɓangaren mata idan aka cire mahaifiyarsa, ita kaɗai ce wacce take bashi farin cikin da matarsa ba ta bashi. Don haka matarsa tana ɗaya daga cikin jigogin rayuwarsa. Sai dai kusa an ce kana taka Allah na tashi. Haka ne yasa wasu makiya daga ciki inda suka zagayo ta bayan fage, inda suke so su ƙara haɗa wannan babban jarumi da matarsa rigima, inda suka bibiyi shafukanta na sada zumunta, musamman ma a shafinta na TikTok, inda wasu da yawa suka dinga yin maganganu marasa daɗi, inda aka shiga har aka yi hacking ɗin account ɗinta, kuma aka yi posting ɗin wani bidiyo wanda yake nuna cewa ita fa kamar ta bauɗe ko kuma tana yin abubuwan da bai dace ba, inda wannan bidiyo ya nuna laifin matar jarumi Adam A. Zango mai suna Safiya, inda bidiyon ya dinga yawo a shafukan sada zumunta, inda duk da dai ba wani bidiyo na tsaraici ko kuma bidiyo ne na wasu abubuwa wanda bai dace ba, amma dai bidiyo ne wanda matar aure wanda bai dace ta yi shi ba, inda wasu da yawa sukan ƙara da cewa tabbas wannan abubuwa sun ɓata wa jarumi Adam A. Zango rai, kuma sun matuƙar ƙona mishi rai. Kuma bugu da ƙari maƙiyansa sun yi matuƙar farin ciki da ganin wannan bidiyo da wannan matar tashi ake zargin cewa ta ɗora a shafinta na TikTok, inda wasu da yawa har yanzu ba su da garanti akan bidiyon, kuma wasu da yawa ba su da garanti akan maganganun, amma kuma an ɗauki maganganun ana ta kawo wa jarumi Adam A. Zango, inda wasu maƙiyan suke ta ƙoƙarin cewa su ga sun hasala shi, inda wannan kalamai.